الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, da ya nuna mana wannan yini mai albarka, yini ranar Juma'a. Muna roƙon sa tabaraka wa ta'ala ya karbi ibadar mu, ya mana gafara, Allah sanya mu cika da imani. Kamar yadda muka sani, satin da ya gabata huɗuba ta tattauna dangane da ta'adin da aka yi a jihar Borno na halaka jama'a masu yawa, manoma, ta hanyar yanka, kisa dai na gilla, wanda huɗuba ta yi tir da wannan abu da ya faru, da kuma kira ga wanda alhaki ke kansu, musamman masu mulki, san nauyin da ke kansu na al'ummar musulmi da al'ummar ƙasa gabaki ɗaya, da muhimmancin tsare rai da sauran abubuwa da shari'a ta shar'anta cewa a tsare ma a 'yan ƙasa. Allah madaukin sarki ya baiwa su shugabannin iko, sa'an nan kuma biya Allah ya ba mu ikon yin biyayya. A yau huɗuba za ta tattauna ɓangaren wani hadisi wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wasu hanyoyi waɗanda yake su ne mafita daga kowane yanayi da mutum ya samu kansa a ciki, wanda idan mutum a matsayinsa na shi kadai ko kuma a matsayinmu na al'umma muka sifatu da waɗannan sifofi, to za mu zama waliyan Allah madaukin sarki, za mu zama waɗanda Allah madaukin sarki yake son su, za mu zama waɗanda yake dan sun roƙa Allah madaukin sarki zai ba su, za mu zama waɗanda idan sun roƙi tsari daga kowace irin fitina Allah madaukin sarki zai tsare su. Hadithul qudusi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah madaukin sarki ya ce, duk wanda ya gaba da masoyinsa, to Allah yana masa yekuwa ya ɗamarar yaƙi tsakanin sa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kun ga zance ya yi girma, abinda mutum ba zai iya ba, mutum da ba zai iya ba, to kada ya rinka yin gaba da waliyin Allah, masoyin Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan hadisin ya ci gaba da cewa babu wani abu da bawa zai yi, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi. Babu abin da bawa zai yi wanda zai samu kusanci zuwa gare ni fiye da yin abin da na farlanta a kansa. Idan bawa ya tsayu a kan aikata abubuwan da Allah madaukin sarki ya farlanta, to zai samu soyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan hadisi ya ci gaba da cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bayan kasancewa bawa ya sifatu da aikata ayyuka na farilla, tun daga abin da ya shafi tauhidi, tsara sallah, bayar da zakka, azumi, aikin hajji da sauran abubuwa waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta ma bayi. To wannan shine abin da bawa zai yi mafi girma wanda zai samu kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan bayan ya samu wannan matsayin, to zai zama yana ta kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta hanyar aikata ayyuka na nafila, nafiloli na sallah wanda yake ga sunan da yawa, nafiloli da ake cewa rawatib wanda ake yi kafin sallar farilla da bayanta, nafiloli na duha, nafiloli na qiyamul layl, nafiloli ga sunan dai nau'i nau'i.
Ya zama cewa a ga cewa bawa ya tsara waɗannan ayyuka yana yin su. Nafila na sadaka, na amfani da dukiya wajen taimaka ma waɗanda yake masu buƙata bayan tsara na farilla, ma'ana bayan da zakka. Nafila na azumi bayan gabatar da na Ramadan, shi ma gashi na nau'i nau'i, wanda akan yi a sati, Litinin da Alhamis, wanda akan yi a wata guda uku a wata ɗin nan, da sauran nau'in azumi kamar na Annabi Dawud, tun ya azumi yau ya sha ruwa gobe, ya yi jibi ya sha ruwa gata, haka dai haka. To idan mutum ya tsara waɗannan, ya tsara farilla, sa'an nan ya ci gaba da yin ayyuka na nafila, to zai ta kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala har ya zama daga cikin waɗanda Allah madaukin sarki yake son su. To ko wani mutum ne mai matsayi aka ce kai dan gaban goshinsa ne, yana da matsayi misali a ƙasa ko a gari, to ka san cewa ba za ka tafi ba a wannan ƙasan ko kuma a wannan gari. Ina ga kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai ya tabbatar da cewa kai masoyinsa ne kuma yana son ka. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Lallai waliyan Allah babu tsoro a kansu kuma ba za su yi bakin ciki ba. Wannan shine tabbacin da Allah madaukin sarki ya baiwa masoyansa tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan idan mutum ya tsara ayyukan na nafila, to idan Allah madaukin sarki ya so shi, to Allah madaukin sarki zai zama mai tsare shi, mai shiryar da shi, mai nuna mashi abin da ke daidai. Za ga cewa kowane gaba daga cikin gabansa yana sarrafa shi a yadda Allah madaukin sarki yake so. Bakinsa ba zai karya ba, hannunsa ba zai taba ko rubuta abin da yake na rashin daidai ba, kafansa ba za ta taka ta inda ake aikata haram ko wani asha ba, haka nan abin nan harshensa, kunnensa ba zai ji alfasha ba da sauransu haka. Allah ce sai in zama jinsa da yake ji da shi, in zama idansa da yake gani da shi, hannunsa da yake kamu da shi, ƙafansa da yake takawa da ita. Sannan Allah ce fala in sa'alani la'utiyanna, wallahi da zai tambaye ni wani abu ya roƙe ni, la'utiyannahu, tabbas sai na bashi wannan abu. Wala in sa'alani, idan kuma zai roƙe ni tsari daga ko menene ne, la'u'izannahu, zan tsare shi daga wannan sharri. Saboda haka wannan hadisi ya ƙunshi abubuwa da yawa wanda asalinsu shine da'a da biyayya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta hanyar tsare ayyuka na farilla. To sai kaga cewa inda matsalar take, ayyukan ma na farillan muna da matsaloli a kansu. In sallar ce tana yiwa ba a yi ta cikin lokaci, ko ba a yi ta cikin jam'i, ko kuma natsuwar da ake buƙata idan ka zo sallah ba ka da ita. A lokacin da ka zo sallah, lokacin da za ka tuna wani labari na shekara 20 wanda ka daɗe kana ta tunani, kana ta tunani, ka gaza tunawa. Lokacin nan ne za ka tafi can, ka tafi can, ka tai Kano, ka dawo, ka tai ina, haka ka je ƙasa, ka je sama, ka je gida, ka dawo ofis, ka duk a cikin sallah, saboda babu khushu'i. Wanda Allah ya tabbatar da cewa khushu'i a cikin sallah yana daga cikin abubuwan da ke sa mutum ya samu rabo. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah ce tabbas mu'minai sun samu babban rabo. Cikin sifar su waɗanda suka samu wannan babban rabo su ne waɗanda ke fi salatihim khashi'un, masu khushu'i a cikin sallar su. To sai ka iska matsaloli da yawa, ko tun daga tsarki ma, tun daga nan wurin an samu matsala da sallah, ko wajen alwalata an samu matsala, ko wajen kila bin liman kake, kila kuna ma yin komai tare ma, ko kuma kana girgan shi, nan ma an samu matsala. In kai kaɗai kake yi, kila mutum ma bai kula ya san ma yaya ka'idojin karatun, kila ya koyi duk tun karatun da ya koya yana abun nan dan primary school shine ake ta murzawa, ba a ƙoƙarin a ƙara inganta shi ko kuma a ƙara ci gaba. Amma al'amari da ya shafi neman duniya shi kan kullum muna nan, Ana ta nema in kuɗi ne, a shiga nan, a shiga can, a shiga nan, a shiga can. Mutum ba zai yadda yadda yake bara haka yake bana ba, yana ci gaba da nema. Amma abin da ya shafi abota ma Allah, a san Allah, a yi karatun Alkur'ani, wannan dai ya riga ya samu na sallah. Haka Bahaushe ke cewa, tunda an samu na sallah shi kenan. Kaga akwai matsala. Shi yasa idan aka buɗe baki ana karatu, galibi sai ka ji cewa abun ba daɗi. Fatihan nan wacce ke ita ce ginshiki. Da yawa daga cikin masallata idan suna sallah, sallah ta bayyane, ka ce yadda suke karatu, za ka ji abun babu daɗi. To kuma duk sallar da ya zama cewa Fatiha nan ta samu matsala, to wannan sallar ta samu matsala. To ba sai aka inganta wannan farillan ba tukun. In wani abin da ya shafi farali na zakka ne, shi ma mutum sai ya ta ƙoƙarin yin ma Allah madaukin sarki kwange. Maimakon ya nuna godiya yadda mutane suke cikin tsanani ko ciyar da kansu ba su iya yi, shi kawai Allah ya rufa mai asiri, magana abincinsa da tufafinsa da makarantar yaransa da komai, bai da damuwa. Amma idan aka zo wajen zakka kuma sai abin ya masa nauyi, haƙƙi ne wanda dole sai ya bayar. Kaga nan ma farillar zakka ta samu matsala, balle kuma a ce an yi sadaka. To da sauransu ne da sauransu. To wanda ya zama cewa farillar tashi bata tsaya ba, ina kuma nafila za ta tsaya? Saboda foundation din za a ɗora nafilan shine me? Shine tsara farilla. Dama mutum ba zai bar farilla ba, ba ta kyau ba, sa'an nan ya nafila kuma ya samu ladan. Foundation din shine a kafa ta akan wato abin nan asasi na cewa farilla ta yi kyau. Amma idan ya zama mun yi ƙoƙari mun tabbatar da cewa gwargwadon hali kullum muna nan muna gyarawa abinda duk muka fahimta ko kuma muka ji ko muka karanta cewa ba daidai ba ne cikin wani harka daga cikin harkokin ibada da muke yi, muna ƙoƙari muna gyarawa. Na tuba muna tuba, na aikatawa muna aikatawa. Sa'an nan kuma muka ci gaba da tarbiyyantar da kanmu wajen yin ayyuka na nafiloli. Ko da ranka baya so, idan mutum ya fara bacci zai ji cewa bai iya tashi ya yi ko da raka'a biyu ne, to asara ce mai yawa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifata wani bawa wanda yake ce mai kururuwa da hargowa a cikin kasuwanni. A abin nan cikin dare jifa, wato ya zama gawa ne shi kawai a cikin dare, saboda bai da amfanin komai. Idan ya fara bacci, wani ma ka'idar shi ko sallah ne, wallahi matar shi bata isa ta tada shi ba, ko yaransa, saboda sun san wannan dokar. To wanda ba isa a tada shi ya je sallah asuba ba, ina kake tunanin ya tashi ya sallah raka'a biyu ya roƙi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya ƙara kusantar Ubangiji har ya zama ya sifatu da cewa Allah madaukin sarki ya so shi? To abun tarbiyya ne da training. A hankali a hankali kana yi, ka ɗora ma kanka cewa duk sallah ta farilla kar ka yadda ka yi ta sai ka yi nafilolin da ke kafinta ko kuma waɗanda ke bayanta. Kai training kanka a haka. Ba ka bisa raka'a huɗu kafin sallan azahar, ba ka bisa raka'a biyu bayan sallan azahar, ba ka misin raka'a biyu bayan abun nan isha, ba ka misin raka'a biyu kafin sallar asubahi, ba ka misin raka'o'i guda 12 ne da ake cewa sallar rawatib. Ka fara training kanka ga cewa ba ka misin waɗannan raka'o'in har su zama maka jiki. Sai ka ga idan kuma ba ka iya tashi da dare, sai ka fara tarbiyyantar da kanka. Aƙalla kafin ka kwanta bacci sai kai alwalanka, ka samu kai raka'a biyu aƙalla, sa'annan kai addu'o'inka ka kwanta. Sannan kai ta addu'a Allah madaukin sarki ya ɗauke maka nauyi na bacci, Allah madaukin sarki ya baka ikon farkawa ka samu kai ko da raka'a biyu. Daga raka'a biyu nan har ka je kana yin huɗu, har ka ci gaba dai haka a hankali a hankali, har ya zama cewa Allah madaukin sarki ya sauƙaƙe maka. Lokacin da kake so ka tashi ƙarfe 3 na yi ka tashi, 3:30 kake so ka tashi ka tashi. Sa'an nan ka bi hanyoyi waɗanda yake taimakawa na tsare irin waɗannan ayyuka na nafila. Misali, kada ka yawaita ma kanka aikin da bai zama maka dole ba da rana, ta yadda yake za ka zama ka gaji ba za ka iya tashi ba. Duk abin da bai zama ma tilas ba, Ka samu hutu da rana, wanda zai taimaka maka kana da ƙarfi da dare. Ka samu kai bacci da rana, shi ma zai taimaka maka tashi, da sauran dai dabaru wanda malamai suka bayar wanda ke taimaka mutum ya riƙa yin ayyuka na nafila. To haka har ka ga cewa abun ya zama maka jiki ma baka jin wahalar shi. Shi ma azumi, kar ka zama cewa daga Ramadan da ya wuce shikenan ba ka ƙara yin wani azumi sai Ramadan ya zagayo. Kun san ayyukan namu wato kaɗan ne, sannan laifukan namu masu yawa ne. To in ya zama cewa ga laifi mai yawa, sa'an nan ga aiki kaɗan, kaga akwai matsala. Ina har zai zama cewa Allah madaukin sarki ka zama waliyinsa, sa'an nan kuma ka zama daga cikin waɗanda yake son su, waɗanda ya mai irin wannan alƙawari. To irin wannan damuwa da muke ciki, musamman arewacin ƙasar nan, na satar mutane, na kashe su, na neman fansa, na rashin dai kwanciyar hankali iri-iri. To inda za mu ɗabbaka wannan hadisin, insha Allah, gaba ɗayan mu a matsayin al'umma da mun samu warwarewa. Saboda muna da alƙawari wajen Allah madaukin sarki, ya ce la in sa'alani la'utiyannahu. Tabbas idan ya tambaye ni, ya roƙe ni, lalle zan bashi abin da ya roƙa. Wala in ista'azani, idan ya roƙi tsari na, la'u'izannahu, kuma tabbas zan tsare shi daga abin da yake nema tsari a kansa. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon tsare ayyuka na farilla, kuma Allah ya karɓa daga gare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kuma ci gaba daga wannan matakin mu je mataki na gaba, wanda na yin nafiloli ba tare da jin wani nauyi ba, har ya zama cewa mun samu kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mun zama daga cikin bayansa waɗanda yake ƙauna, mun zama kuma daga cikin waliyansa waɗanda yake Allah madaukin sarki yake son su, kuma ya masu waɗannan manyan manyan alƙawura. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah madaukin sarki ya yaye mana dukkan fitintunun da muke fama da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana imani da aiki na ƙwarai. Allah ya ji kan magabatanmu da dukkan musulmi da suka riga mu. Allah kuma ya ƙara mana imani da aiki na ƙwarai, ya sanya mu same su muna masu imani. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.